Assalamu alaikum, ga fassarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Neja, Gwamna Bago, ya bayyana rashin gamsuwarsa kan yadda hukumar alhazan Najeriya NAHCON ta gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin bana. An shawarci tsoffin ma'aikata da su yi amfani da kuɗaɗen da aka ba su ta hanyar da ta dace. Aƙalla mutum 1,301 ne suka mutu a yayin aikin hajjin bana na shekarar 2024. 'Yan Najeriya sun koma cin bashi daga bankuna da manhajojin karɓan bashi saboda tsananin tsadar rayuwa domin samun biyan buƙata. Hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta duniya da aka fi sani da FIFA ta yi bikin murnar cika shekaru 30 da fara fitowar Super Eagles a gasar cin kofin duniya. Jama'a, barkanmu da yammaci tare da fatan mun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan da zan karanto. Gwamnan jihar Neja Muhammad Umar Bago ya bayyana rashin gamsuwarsa kan yadda hukumar alhazan Najeriya NAHCON ta gudanar da shirye-shiryen aikin hajjin bana. Yayin da yake amsa tambayar manema labarai a ƙasar Saudiya game da yadda aka gudanar da aikin hajjin na bana, Gwamna Bago ya yi kira ga majalisar dokokin ƙasar nan da ta binciki NAHCON kan yadda ta kashe kuɗin tallafin aikin hajji na naira biliyan 90 daga da gwamnatin tarayya ta baiwa hukumar. Gwamnan Bago ya ce a matsayinsa na gwamna zai buƙaci ƙungiyar gwamnonin ƙasar da ta yi wato kiran rusa hukumar wato NAHCON, saboda a cewarsa hukumar ba ta da wani amfani, ta gaza ta kowanne fanni. Ya ce ya kamata ta shirya aikin hajjin bana ya koma ƙarƙashin Ya ce ya kamata shirya aikin hajji ya koma ƙarƙashin ikon jihohi ba gwamnatin tarayya ba. Gwamnatin tarayya ta girme shirya aikin hajji, wannan abu ne da ƙaramar hukuma za ta iya shiryawa. Don haka ya yi kira da a bar jihohi da su riƙa shirya aikin hajjin jihohinsu kamar yadda wasu ƙasashen duniya ke yi. Hakanan gwamnan ya kuma nuna damuwarsa kan yadda ya ce NAHCON ta ƙasa ta kasa samarwa gwamnoni da sauran manyan mutane masaukai a Mina. A cewarsa, kakakin majalisar wakilai na Najeriya da wasu gwamnoni sun kasa samun wurin da za su kwanta a filin Mina. Wannan ya nuna cewar abin takaici ne ƙwarai da gaske. Inda ya bayyana cewa suna korafin cewa ko don saboda su ne, saboda abin ya shafe su ne. Hakika ya bayyana cewa ya shafe su, saboda haka lokaci yayi da za su tashi su yi kiran a mayar da shirya aikin hajji ƙarƙashin jihohi, in ji gwamnan Bago. Gwamnan ya kuma koka kan yadda ya ce mahajjata sun biya kuɗi masu yawa gaske amma suka kasa samun wadataccen kuɗin guzuri daga NAHCON. Inda ya ba da misali ta yaya mutum zai biya naira miliyan 8 amma a ce dala 400 kawai za a bashi. Wannan abu ne da hankali ba zai ɗauka ba, in ji shi. Gwamnan Bagon ya kuma koka kan abinci da masaukai da hukumar NAHCON ɗin ta tanadarwa mahajjatan ƙasar nan. Ya ƙara da cewa kamata ya yi hukumar NAHCON ta zama mai lura da aikin hajji ba mai gudanar da shirye-shiryen aikin hajji ba. Ya ce alhazar jihar Neja biyu ne dai suka rasu sakamakon rashin lafiya, yayin da huɗu suka mutu saboda tsananin zafi. Sai dai gwamnan ya ɗaura alhakin mutuwar mutane biyu da suka rasu sakamakon rashin lafiya kan hukumar ta NAHCON. Ya ce idan da hukumomin alhazan jihohi ne ke lura da lafiyar alhazan jihohin, da an samu sauƙi wajen saurin gano cutar da alhazan ke ɗauke da ita da kuma magance ta kamar yadda ya kamata. Ba wannan ne karon farko da wani gwamna a ƙasar nan ya yi ƙorafi kan yadda hukumar NAHCON ta ke tafiyar da wato ayyukan aikin hajjin na bana ba. Ko a makon da ya gabata mai wato jaridu ƙasar nan dai sun ambato cewa gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Muhammad Kaura, ya yi ƙorafi yadda hukumar NAHCON ta tafiyar da shirye-shiryen aikin hajjin na bana. Shugaban ma'aikatan gwamnatin na jihar Gombe, Alhaji Kasimu Ahmed Abdullahi, ya bi sahun wato ɗaiɗaikun mutane a jihar wurin jan hankalin tsaffin ma'aikata da suka yi ritaya aka biya su haƙoƙinsu da cewa su kashe kuɗin yadda ya kamata don gujewa da na sani. Ga dai rahotonmu daga wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Gratuity dai dama haƙƙi ne da ake biyan ma'aikatan gwamnati bayan sun yi ritaya, wato sun bar aiki. Sai dai a jihar Gombe labarin ya sha bamban, saboda ma'aikata suka yi ritaya sun daɗe suna tsumayar ganin an biya su haƙoƙinsu na gratuity, ba a biya su ba sai zuwan gwamnatin gwamna Muhammadu Inuwa Yahaya da ta fara biyan bashin gratuity da ta gada take biyan su haƙoƙin nasu. Kuma biyan wannan gratuity ya sa ɗaiɗaikun masu ruwa da tsaki na ci gaba da yin gulugudan kalaman son barka da bayyana farin ciki bisa wannan karamci suka ce zai taimaki waɗanda ake biyan haƙƙin nasu na gratuity da suka daɗe suna kewar ganin ranar da za a biya su. Alhaji Kasim Ahmad Abdullahi shine shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Gombe. Da na tuntuɓe shi kan biyan wannan gratuity da 'yan kwanakin nan gwamnatin jihar ta Gombe ta yi, ga abin da yake cewa.
Mai girma gwamna gaskiya ya sa ma'aikata a ransa kuma yana tausaya musu. Kullum yana faɗa, mutum ya shekara 35 ya bar aiki, ba shi da komi, ya shiga tasku, ya shiga cikin ha'ula'i da kakanikayi. To mai girma gwamna ya sauƙaƙa masa, ya tausaya masa, ya biya shi. Kuma abun da gaskiya muke ƙara godiya shi mai girma gwamna, shi in ya tashi biya fa shi duka yake biya, baya yin kaɗan kaɗan, baya gutsurawa. Wanda za ga a baya za a gutsurawa mutum kuɗinsa kaɗan kaɗan wajen sau biyar, sau shida, kuma ba zai masa komai ba. Amma mai girma gwamna zai dunkula maka kuɗi, ko miliyan 20 ne zai baka, ko miliyan 15 ne zai baka. Ai a jiya akwai mai miliyan 15.
Shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar ta Gombe ya ƙara da cewa.
Muna jan hankalin su, kuɗin da aka ba su ɗin nan su yi amfani da shi yadda ya kyautu, yadda ya kamata. Kar su wofantar da kuɗi, don kuɗi kamar gari ne. Idan baka musu tanadi ka musu tattali ba, to kafin ka ankara wallahi sun ƙare. Ka zo kana cizon yatsa, ka zo kana da na sani, bayan kwana 2 ka je kana ƙwanƙwasa wa mutane ƙofa.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Akalla mutane tara ne suka rasa rayukansu tare da ƙona gidaje da motoci, tare da kuma yin garkuwa da mutane 50 a wani mummunan hari da 'yan bindiga suka kai ƙauyen Mai Dabino da ke ƙaramar hukumar Ɗan Musa a jihar Katsina. Harin wadda ya faru a daren ranar Asabar da misalin ƙarfe 7 na dare har zuwa ƙarfe 2:30 na safe, ya yi sanadiyar ƙona kantin magani da shaguna sama da 15 a ƙauyen, kamar yadda ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Ɗan Musa a majalisar dokokin jihar Katsina, Aminu Sai Baba, ya tabbatar. Ya tabbatar da faruwar lamarin, wadda ya ce an aiki da kira ga gwamnati bayan harin da ta ɗauki matakin gaggawa. Baba ya ƙara da cewa gwamnati ta amsa kiran nasu yayin da aka tura jami'an tsaro yankin domin dawo da zaman lafiya. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina, Abubakar Sadiq, shine ya tabbatar da faruwar lamarin, kuma ya ce a halin yanzu ana ci gaba da gudanar da bincike tare da bayar da tabbacin samun ƙarin bayani. Harin dai shine na baya-bayan nan akan yankin Dan Musa da ke fama da hare-haren na 'yan bindiga babu ƙaƙƙautawa, wadda ya zo a daidai lokacin da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai gudanar da taron tsaro da gwamnonin yankin Arewa maso Yamma da kuma hukumar raya ƙasashen ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNDP, a Katsinan domin magance matsalar tsaro a yankin. A karo na biyu, matasa a jihar Adamawa sun shirya taron ƙarawa juna sani a tsakanin masu ta'ammali da shafukan sada zumunta domin bullo da hanyoyin dogaro da kai. Ga rahoton da wakilinmu Abdulaziz Ibrahim ya haɗa mana dangane da wannan taro daga Yola.
Waɗannan matasa sun damu sosai domin samun mafita ga yadda 'yan uwansu matasan ke amfani da shafukan sada zumunta ta hanyar da bata dace ba, kuma ɗaruruwarsu na komar 'yan sanda saboda aikata laifi a yanar gizo.
Have signed. And we're also looking at trade deals.
Taron masu ta'ammuli da shafukan sada zumunta da waɗannan matasa suka shirya a karo na biyu, mai taken ƙirƙire-ƙirƙire da kasuwanci a harkar noma ga matasan jihar Adamawa ta hanyar fasahar zamani ta dijital, ya tattara ƙwararru da jagorori a ɓangarori mabambanta domin tattauna alaƙar shafukan sada zumunta da noma domin dogaro da kai da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Kuma gwamnatin jihar Na yunƙurin amfani da fasahar zamani domin samar da ayyukan yi.
So within the state, our ambition is to build a digital economy, and at the heart of that definitely is the youth, young people who are able to thrive, who have the relevant skills, who are audacious enough to think big and to want to do great things. Location certainly should not be any limited factor. A lot of you here can do a lot of wonders. And on the side of government, now is the time to provide the platform, to provide the enabling environment for that to happen.
A cewar masana harkar tsaro, shafukan sada zumunta ka iya wanzar da zaman lafiya, magance aikata laifuka a yanar gizo, da tallata ɗabi'u masu kyau.
We have a lot of opportunities in that. Of course, the opportunities in industrialization and value chain addition for crops, we may not dwell on it now much.
Kazalika waɗannan fasahar zamani ta dijital na taka muhimmiyar rawa a noma na zamani.
Ya wannan shafuka na sada zumunta suna da amfani sosai domin a ga cewa mutane sun iya sun amfani da ita a ga sababbin yanayi yadda za a yi amfani da su na noma, an iya an cima buri, domin kamar yadda ake yi yanzu ana noman rani, ana watsa ruwa haka kawai, amma kaga muna koyo cewa akwai yadda za a iya sarrafa wato yanayi na zamani a ga cewa an ba da ruwa daidai da yadda ita abubuwa suke buƙata, har ma ana iya gane ma ga irin takin da ya kamata a bayar, ga yadda yawan shi. So wannan abun da aka yi yana da kyau, kuma yana da kyau mutane su ci gaba da sashin noma domin a ga cewa arziki ta bunƙasa.
A yayin wannan taron, masana sun tattauna maudu'ai daban-daban da ke nuni da alfanun shafukan sada zumunta idan har aka yi amfani da su ta hanyar da ta dace, kuma an tattauna hanyoyin dogaro da kai ta hanyar amfani da wannan fasaha.
Mafi yawanci za ka samu matasan mu sun fi la'akari ne da ɗan canji kaɗan da za a ba su, sai su fito suna yawan zage-zage da cin mutuncin juna akan kafafen yada zumunta na wanda ake cewa social media a turance. Wannan shi ya sa na yi tunani na kira wasu matasa 'yan uwana don mu zo mu zauna mu ga ya za a yi mu zo mu yi wa junanmu magana, mu ga kuma mu san me kasan jihar mu take ciki don ganin mun nemo wa kanmu mafita.
Taron ya kammala ne da miƙa kambun yabo ga wasu jagorori da suka yi abin a yaba, da kuma cusawa matasa zummar amfani da shafukan sada zumunta domin kawo ci gaba mai ɗorewa a jihar Adamawa. Daga Yola, Abdulaziz Ibrahim, labaran Kaftan TV Hausa.
'Yan majalisar wakilan Najeriya akalla su 50 sun buƙaci shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya bayar da umarni a saki jagoran 'yan awaren ƙasar IPOB, wato Nnamdi Kanu, da ke tsare tun shekarar 2021 bisa zargin ta'addanci. 'Yan majalisar dai sun ce ya kamata a saki Kanu ne domin nuna adalci da kuma buƙatar hana cin zarafin doka. 'Yan majalisar sun buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya saki Kanu, inda suka yi nuni da cewa sakin nasa zai ƙara wa masu ruwa da tsaki daga yankin kudu maso gabas ƙwarin gwiwa da su ƙara ƙaimi wajen tattaunawa ta ƙasa kan sabon ajandar fatan da za a samu, ta yadda za a samar da haɗin kai da magance ƙorafe-ƙorafen da aka daɗe ana yi. Tun a shekarar 2021 ne dai ƙungiyar ta IPOB ta fara gudanar da zanga-zanga a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan na neman gwamnati ta saki Kanu, lamarin da ya janyo hasarar rayuka da hargitsin kasuwanci. Ƙungiyar dai na neman kafa ƙasa mai cin gashin kanta a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan, inda ta zargi gwamnatin tarayya da mayar da ƙabilar wato Ibo saniyar ware a fannin tattalin arziki. Yunkurin samar da ƙasa mai cin gashin kanta a baya-baya dai a kudu maso gabas ya haifar da yankin basasa na shekaru 3, wadda ya kawo ƙarshe a shekarar 1970. An buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da yin addu'o'in samun zaman lafiya a ƙasa, domin zaman lafiya ake da samun lafiya ne ake samun ci gaba. Manoma kuwa da makiyaya su dinga baiwa junansu haƙƙinsu domin kaucewa tashin hankali a tsakaninsu. Mai martaba Sarkin Bade, Alhaji Abubakar Umar Suleiman Mai Bade, Mataimakin shugaban majalisar sarakunan jihar Yobe shine ya bayyana hakan a fadarsa a yayin karɓar gaisuwar sallah ga 'yan masarautar ta Bade. Wakilinmu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban labarin.
Ɗaya daga cikin matasan cikin garin Minna, babban birnin jihar Neja, Malam Aliyu Magaji, mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, ya yi kira ga 'yan uwansa matasa da kuma sauran wasu malamai dangane da yanko zancen wani ko wa'azin wani a tsora shi a shafin zumunta ya zama cece kuce, inda ya nuni da cewa yakan kai har ga rabi, inda hakan bai dace ba.
Zan yi kira ga malaman ne su gane. Za ka ga wani lokaci malami ya yi wa'azi, sai a ɗauko wani daidai wani wuri wanda idan ba ka saurari wa'azin duka ba, to za ka yi ma malamin mummunan fahimta. So duk wanda yake wannan aikin ya ɗauko wani abu don ya kawo ruɗani a cikin al'umma, ya fa sani cewa ta'addanci yake yi. Ta'addanci ba sai ka ɗauki adda, ka ɗauki bindiga, ka je kana yaƙa, kana kashe mutane ba. Ko da wani abu ne kake ɗauka na magana kake yaɗa shi a cikin al'umma wanda zai kawo ruɗani, ya kawo rigingimu, ya kawo faɗace-faɗace, so kai ka sani cewa fa kana ta'addanci, kuma ka sani Allah yana nan yana jiran ka. So in abu za ka yi, idan abu ya zo maka, ka yi amfani da shi ta hanyar yadda za ka taimaka ma al'umma, ba ta yadda za ka rusa su ko kuma ka lalata ba.
Malam Aliyu Magaji ya bayyana cewa akasarin lokaci fatawa kan canza dangane da zamani da lokaci, inda ya kamata al'umma ya kamata a ce sun san da haka.
Abin da zan faɗi dai yanzu shine mutane yana da kyau su gane cewa duk abin da ka yi Allah yana gani, Allah yana ji. Duk abin da ka yi ana rubuta. Kuma wani lokaci yawanci in aka ce fatawa, so wani fatawa wani lokaci yana canjawa da canjin yanayi. Mutane ne ba wasu ba su ganewa. Malami zai iya bada fatawa shekara 2 da suka wuce. Wannan fatawan idan ka ɗauko za ka yi amfani da ita yanzu, sai ka ga wannan fatawan ba za ta yi amfani yanzu ba, saboda an samu canjin lokaci ko an samu canjin yanayi ko kuma an samu bambanci na wurin zama. Saboda za ka ga an yi fatawa yanzu misali a Saudiya, in ka ɗauko za ka yi amfani da shi a Najeriya ba zai aiki ba, saboda kana buƙatar malamin da ya san Najeriya, ya san irin zaman da ake yi a Najeriya, ya gane cewa wannan al'umma tana da bambanci da wannan al'umma, yanayin hangen mutane na nan yana da bambanci da wancan.
Malam Aliyu Magaji ya ƙara da cewa akasarin matsalar Najeriya ya danganci masu mabiya, inda ya nuni da cewa duk mai son jama'a ko mabiya to tabbas shi ke da ƙalubale.
Daɗe muna gani ko Sheikh Ahmed Lemu, Allah ya masa rahama, wani lokaci in yana magana da mu yakan ce mana a matsalar Najeriya bai wuce mutane uku ba. Akwai malamai, akwai 'yan siyasa, akwai kuma wanda yake masu business, I mean kamar masu sana'a. Ya ce yawanci abin da suke ƙoƙarin samu shine dukiya, suna da son zuciya, suna da son dukiya, kuma suna da son mabiya. To in na ɗauki ƙarshen nan wurin maganan mabiya, sai kaga wani shi abin da yake so kawai ya zama na mutum yana bin shi, ko yana kan daidai ko bai kan daidai, shi dai ya ga cewa ai ga mabiyansa nan, ya faɗi abu, la'alla ya faɗi daidai bai faɗi daidai ba, su dai kamar makafi kawai suna ta bin shi. So kuma yana da kyau shi ya gane idan kana tafiya mutane suna bin ka a baya rututu, yana da kyau ka gane wane ne ke tare da kai. Dan wani yana bin ka ne kawai saboda dai kana nan kana gaba, amma in ya samu yanda yake so zai bauɗe maka, ba zai bi ka ba, saboda yana ganewa.
Abubakar Umar Galma, labaran Kaftan TV Hausa daga Minna.
Rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta kori 'yan daba daga fadar sarkin Kano domin daƙile ayyukan dabanci a jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano da ke arewacin ƙasar nan dai ta kori 'yan daba daga fadar sarkin Kano domin daƙile ayyukan daba. 'Yan daba da mafarauta ne dai suka kasance suna gadin fadar, wadda Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ke zaune a cikinta a yanzu. Wata majiyar jami'an tsaro ta sanar da cewa matakin 'yan sandan ya biyo bayan rahotannin sirri da aka samu na kwararowar 'yan daba daga da 'yan tauri, wato mafarauta daga ƙananan hukumomi zuwa cikin ƙwaryar birni. Yanzu haka dai 'yan sanda sun karɓe iko daga fadar ta gidan Rumfa ta da ta Nasarawa, inda aka tura jami'ai zuwa wuraren da ke da rauni domin tabbatar da doka da oda. Yayin da Muhammadu Sanusi na biyu ke ci gaba da zama a gidan Rumfa, Sarkin Kano Aminu Ado Bayero na zaune ne a fadar sarkin Kano da ke Nasarawa. A kwanakin baya ne dai wata kotu da ke Kano ta ce duk wasu matakai da gwamnan jihar ya ɗauka bayan umarnin da ta bayar na kowa ya tsaya kan matsayinsa Ya saɓawa doka da kuma haramtacce ne. Sai dai har yanzu ana ci gaba da takaddama kan sake naɗin Muhammadu Sanusi na biyu da kuma tuɓe rawanin Aminu Ado Bayero a kotu. A wani ƙoƙari na samarwa mutane abun yi da kuma samar da abinci, wani shirin bunƙasawa da tallafawa matasa na Arewa ya koya wa matasa da mata yadda ake noman dankali a buhu. An koya wa mata da matasan ne noman dankali a buhu a garin Kodom a yankin ƙaramar hukumar Yamaltu Deba da kuma anguwar Kagarwal a ƙwaryar cikin garin Gombe. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Koyar da noman dankalin na buhu, a cewar jami'ar ƙungiyar ta Youth Development Support Initiative a turance na jihar Gombe, uwar gida Hannatu Ahmad Yaro, hikima ce ta bunƙasa hanyoyin samar da abinci da yaƙar yunwa game da samar da aikin yi.
An gane ko? Ƙasar nan kuma za a zuba ɗan yashi-yashi saboda dankali yana so ya samu inda zai baje. Kun gane? Akwai dattin bola a cikin nan, akwai na kashin kaji a cikin nan kaɗan, akwai kuma dattin kashin shanu. Yawwa, ko awaki, su ɗan ganye-ganye datti da suka ɗan fara nan duka za a sa saboda ana so ya zama yana da taki a ciki.
Wasu daga cikin waɗanda aka koya ma noman dankalin na buhu cewa suke sun samu ƙaruwa sosai kuma za su riƙe noman bilhaƙi da gaskiya.
Mun ji daɗin sa sosai kuma mun iya shi, za mu iya shi kuma za mu ci gaba da yin sa. In Allah ya yarda za ku zo ku ga me muke yi a jikin wannan abubuwan.
Taɓa ganin wata ƙungiya wanda ta zo wannan gari namu don ta koya mana wannan abu wanda za mu samu ci gaba da mu da iyalanmu da kuma duk waɗanda muke tare da su, wanda za mu zo mu haɓaka, wanda mu ma za a yi kwaikwayo da mu kuma a yi nuni da mu.
Gaskiya na fahimta abu da dama a kayi, domin bamu da abun yi, mun samu abun yi, kuma za mu yi sana'a da shi, za mu samu hanyar shiga da fita na kuɗi.
Abin da yake nesa ne ai ya zo kusa. Da dai irin wayannan abubuwan sai dai mu ji su a nesa. Ba mu taɓa ga sanin tsammanin ma a'a zai zo kusa da mu ba. Sai gashi ya zo mana har gida, har kofan ɗaki. To kaga ai kuma abun farin ciki ya samu.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi wato NDLEA ta ce za ta riƙa binciken wuraren da ake wannan ɗabi'ar ta da suka haɗar da wato gidaje da otel-otel, kuma duk wurin da aka kama da laifi za a ƙwace shi a mallakawa gwamnatin tarayya. Wannan na zuwa ne lokacin da wannan mummunan ɗabi'a ke ci gaba da wanzuwa a cikin al'umma a sassa daban-daban na ƙasar nan. Gwamnatin Najeriya na ci gaba da fafutukar yaƙi da ɗabi'ar sha da fataucin miyagun ƙwayoyi da masu wato sinadarai masu sa maye, sai dai kuma masu cin wannan harka na ci gaba da aika aikar su. Alal misali, a jihar Sokoto kacal da ke arewa maso yammacin ƙasar nan, daga watan ɗaya na wannan shekara zuwa yanzu, hukumar ta NDLEA dai ta kama kayan maye masu nauyin kilogiram 812.258 a hannun mutane 88 da ta kama, a cewar kwamandan ta jihar Iro Adamu Muhammad. A wani yunkuri na salon kawar da waɗannan munanan ɗabi'u, hukumar ke tunatar da masu wurare da ake amfani da su wurin aikata mummunan ayyukan cewa su shiga taitayinsu, domin idan ba su daina ba za su yi asarar wuraren komin girmansu, kamar yadda kwamandan Iro Adamu ya ja kunne. Wani da abu da hukumar ke nuna takaici a kai kuma shine yadda wannan matsala ta shaye-shaye ta kutsa har gidajen matan aure. Mai fafutukar akan wannan matsala dai, Nuruddin Abdullahi Tijani, na ganin gwamnati ma ya kamata ta ƙara ƙarfafa jami'anta da ke wannan fama. Wani ƙwararren masanin harkokin jam'iyyu gama kai a jihar Gombe, Comrade Sani Musa, ya ja hankalin gwamnatoci a dukkanin matakai a ƙasar nan cewa da su riƙa saka jam'iyyun gama kai a manufofi da tsare-tsaren gwamnati domin farfado da harkokin jam'iyyun gama kan da suke bunƙasa zamantakewa da tattalin arziki. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
A baya a Najeriya, musamman ma a Arewa, Jam'iyyun gama kai sun ba da gudunmawa gagaruma wurin bunƙasa zamantakewa da tattalin arzikin mutane da dama. A don haka ne ma sa wani ƙwararre akan harkokin jam'iyyun gama kai a Gombe, Kwamar Sani Musa, azantawa shi da manema labaru akan alfanun jam'iyyun gama kai, ya ce sanya jam'iyyun gama kai a manufofi da tsare-tsaren gwamnatoci a Najeriya zai taimaka matuƙa wurin sake farfaɗo da harkokin jam'iyyun gama kai ɗin da kuma ci gaba da bunƙasa zamantakewa da tattalin arziki kamar yadda waɗannan jam'iyyun gama kai ɗin suke a kowane lokaci.
Misali, da duk wani abu idan za a bayar, in dai na gwamnati ne, za a ba da shi through cooperative societies. To kaga ana sa su a policies da programs na gwamnati.
Sa su a cikin manufofi da shirye-shiryen gwamnati, hakan zai inganta lamuran su jam'iyyun gama kai ɗin, in kuma zai inganta ta ina?
Ba ma jam'iyyun gama kai ɗin ba, zai inganta asalin harkokin tattalin arziki na ƙasa.
Kwamar Sani Musa ya kuma ƙara da cewa
samar da ayyukan yi, wanda shine babban ƙalubale a ƙasar nan, samar da tsaro, domin shi mutumin da yake da abun da zai yi ta ɓangaren tattalin arziki ba zai faɗa ba, because duk da ka bar mutum bai da wani harka na tattalin arziki a hannunsa, to zai iya cewa a yi faɗa.
Yanzu dai abin jira a ganin shine ko gwamnatoci a dukkanin matakai a Najeriya za su taimaka wurin farfaɗo da harkokin na jam'iyyun gama kai, ko dai da sauran tsalle ne wai da kwado ya hangi Jigawa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
To jama'a masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kan bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo labaran za su ci gaba, a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkan mu da dawowa. Labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kan ga ci gaban labarin. A leƙa ƙasashen ƙetare kuwa, Firayim Ministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sanar da cewa an kusa kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a Rafa da ke kudancin Gaza, amma ya jaddada cewa za a ci gaba da yaƙin har sai an kawar da Hamas. Ya kuma bayyana shirin sake tura dakaru zuwa kan iyakar ƙasar Lebanon, inda ake ƙara samun fafatawa da ƙungiyar ta Hezbollah. Netanyahu ya kuma yi watsi da ra'ayin cewa ya kamata hukumar Falisɗinawa mai headkwata a gabar a wato gabar yammacin kogin Jordan da ta mallaki Gaza a madadin Hamas. A halin da ake ciki kuwa, mazauna Rafa sun bayar da rahoton cewa ana ci gaba da gwabza fada, kuma an ce hare-haren da Isra'ila ta kai a birnin Gaza ya kashe babban daraktan agajin gaggawa na ma'aikatar lafiya. An kuma kai harin wata cibiyar wato rarraba kayan agaji da dakarun sojin Isra'ila suke zargin Hamas na amfani da ita. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant zai fara ziyara a birnin Washington domin tattaunawa a rikicin Gaza da kuma tashin hankalin da ake fuskanta sakamakon ƙungiyar Hezbollah. Rikicin ya fara ne bayan harin da Hamas ta kai a kudancin Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba, wadda ya yi sanadin mutuwar 'yan Isra'ila kimanin mutum 1,200 tare da yin garkuwa da mutum 251. Tun daga wannan lokaci dai sama da mutum 37,551 ne aka kashe a Gaza, a cewar ma'aikatar lafiya ta Hamas, ciki har da yara 14,680 da mata da tsofaffi. Shugabar ƙasar Kenya William Ruto ya ce a shirye yake ya tattauna da dubban matasa da suke zanga-zanga a faɗin ƙasar a wannan mako dai domin nuna rashin amincewarsu da ƙudurin ƙarin haraji. A ƙarƙashin jagorancin wata wato haɗakar shugabar wato matasa na shi dai Ruto dai yanzu dai haka dai a shi wato a shugaban ƙasar na Kenya William Ruto ya ce zai shiga ganawar ne da su matasan domin kwantar musu da hankali dangane da abin da suka kira cewa sun yi watsi da duk wani wato yunkuri na ƙarin haraji da gwamnatin ƙasar za ta yi. Sai dai mahukunta ƙasar dai suna ganin cewar ya kamata a kai zuciya nesa dangane da abin da suke wato kira ganin cewar ba a san ina abin wato ya dosa ba.
Shugaban ƙasar na Kenya dai William Ruto ya ce a shirye yake tattauna da dubban matasa da suke zanga-zanga a faɗin ƙasar a wannan mako domin nuna rashin amincewarsu da ƙudurin wato ƙarin na haraji. A ƙarƙashin jagorancin wata wato haɗakar matasan Kenya ta Gen Z da ta riƙa yaɗa zanga-zangar kai tsaye ta yanar gizo. Ta ce zanga-zangar ta zo wa gwamnati ta bazata wadda aka gudanar kan rashin gamsuwa da manufofin tattalin arziki na Ruto. Matasan dai sun tashi wato haikan wajen shiga harkokin ƙasar su yi aikinsu na dimokuraɗiyya don su tsaya kuma a san da su. Mutane dai biyu ne suka kana wasu mutane biyu ne dai suka mutu, kana wasu da dama suka jikata a zanga-zangar da aka gudanar a Nairobi, babban birnin ƙasar. A cewar wato masu rajin kare haƙƙin bil'adama, galibi dai an yi zanga-zangar ne a cikin lumana, amma jami'ai sun harba hayaki mai sa hawaye da kuma ruwan zafi a yayin gudanar da tattakin a wani yunkuri na hana masu zanga-zangar isa ga majalisar dokokin ƙasar. An fara gudanar da tarukan gangami daidai a ranar Talata kafin ya bazu zuwa ko'ina a faɗin ƙasar, inda masu zanga-zangar ke kira ga yin yajin aiki na ƙasa baki ɗaya a ranar 25 ga watan Yuni. Gwamnatin Ruto ta kare ƙudurinta na fito da sababbin haraji da ƙasar ke buƙata domin dogaro da kai da kuma rage yawan dogaro da karɓar rance daga ƙasashen ƙetare. Mahukunta a Saudi Arabia sun ce akalla mutum 1,301 ne suka rasu a yayin aikin hajjin bana na shekarar 2024, kuma yawancinsu waɗanda suka je ne ta barauniyar hanya da ke tafiyar kafa mai nisan gaske a cikin tsananin zafi da aka yi fama da shi a lokacin aikin hajjin na bana. A gudanar da aikin hajjin na bana ne dai a cikin yanayi na wato tsananin zafi, inda zafin a wasu lokuta wato kan zarta digiri 50 a ma'aunin Celsius. A cewar kamfanin dillancin labarai na SPA, fiye da rabin waɗanda suka mutu ba su da cikakkun takardun da ke nuna cewa alhazai ne da suka je ƙasar ta Saudiya domin gudanar da aikin hajjin bana, kuma wahala da tsananin zafi ne ke sanya su galabaita saboda ba su da wajen fakewa, ma'ana inda ake tanadarwa alhazai. Kamfanin dillancin labaran da ya ci gaba da cewa yawancin waɗanda suka mutu tsofaffi ne kuma masu fama da wata cuta mai tsanani. Ministan lafiyar ƙasar wato Fara Aljazari ya ce tuni aka ɗauki dukkanin matakai da suka dace domin wayarwa da jama'a kai akan illolin da ke tattare da tsananin zafi da kuma yadda alhazai za su kiyaye. Ya ce an yi wa kusan majita 500,000 magani, ciki har da mutane fiye da 140,000 da suka shiga ƙasar ta barauniyar hanya, inda kuma har yanzu akwai waɗanda ke kwance a asibiti suna karɓar magani. Cibiyar hasashen yanayi ta ƙasar a birnin Makka sai dai a yanayin zafin ya kai digiri 51.8 a ma'aunin Celsius. Kasashe da dama dai suka bayar da cikakken bayanai a kan wato adadin majatansu da suka riga mu gidan gaskiya. To amma duk da haka sai a ranar Lahadi Saudi Arabia ta fitar da cikakken bayani a hukumance akan yawan alhazan da suka mutu. Ibadar hajji ɗaya ce dai cikin rukunin musulunci biyar, kuma ana son duk wani musulmi da ya samu dama ya je ɗakin Ka'aba mai tsarki domin yin ita sau ɗaya a rayuwarsa. Wani babban hafsan sojojin Amurka ya ce duk wani farmakin da sojin Isra'ila za su kai zuwa ƙasar Lebanon na iya zama kasadar da baiwa Iran damar wato mayar da martani domin kare ƙungiyar Hezbollah. Lamarin dai zai haifar da yaƙin da kan iya jefa sojojin Amurka cikin haɗari. A makon jiya dai rundunar sojin Isra'ila ta amince tare da tabbatar da shirye-shiryen ƙaddamar da hare-haren cikin Lebanon a daidai lokacin da ake ci gaba da samun takun saka tsakanin Isra'ila da Hezbollah tare da ci gaba da kai farmaki yankin Gaza. A makon jiya rundunar sojin Isra'ila ta amince tare da tabbatar da shirye-shirye na ƙaddamar da hare-hare a cikin Lebanon a daidai lokacin da ake ci gaba da samun takun saka dai tsakanin Isra'ila da Hezbollah tare da ci gaba da kai hare-hare a yankin Gaza. Babban bankin Najeriya CBN ya bayar da rahoton cewa 'yan Najeriya sun koma cin bashi daga bankuna da manhajoji na karɓan bashi saboda tsananin tsadar rayuwa domin samun biyan buƙata.
CBN ya ce an samu karuwar masu ciyo bashi da kashi 12 cikin 100, inda ya kai kusan tiriliyan wato 3.9 a watan Janairun shekarar 2024. An danganta wannan karuwar ciyo bashin da hauhawan farashin kayayyakin masarufi. Hukumar ƙididdiga ta Najeriya, wadda aka fi sani da NBS, ta rawaito cewa hauhawan farashin kayan ya kai kashi 33.95 cikin 100 a watan Mayu. Hakan ya sa babban bankin ƙasar ya ƙara yawan kuɗin ruwa a jerin zuwa kashi 26.25 bisa ɗari. Hauhawan farashin kaya ya jefa 'yan Najeriya cikin wani mawuyacin hali na taɓarɓarewar tattalin arziki, lamarin da ya ƙara tsadar rayuwa. Wani bincike da SBM Intelligence ya gudanar ya nuna cewa kashi 27 cikin 100 na 'yan Najeriya masu yawan samun kuɗin shiga daban-daban a yanzu sun dogara ne ga manhajojin karɓan bashi domin gudanar da abubuwan rayuwa yayin da ake fama da hauhawan farashin kayayyaki. Ƙaruwar buƙatun ciyo bashin ta hanyar manhajar karɓan bashi ko kuma daga bankuna yana nuna tsananin tasirin hauhawan farashin kaya ga 'yan Najeriya, musamman waɗanda ke da ƙarancin kuɗi a hannayensu. Najeriya ta samu tagomashi mai yawa a hada-hadar cinikin zalla wato madarar gwal da ta fara da ƙungiyar kasuwancin gwalagwalai da ke Burtaniya, wadda ya sanadiyar samun karuwar dala miliyan 5 a cikin asusun ajiyar ƙasar da ke waje. Ministan bunƙasa harkokin ma'adinai na ƙasar, Mr. Dele Alake, shine tabbatar da hakan a ranar Lahadi 23 ga watan a nan birnin tarayya Abuja, a lokacin da yake gabatarwa shugaba Tinubu samfarin ɗanyen gwal ɗin da aka haƙo a ƙasar. Ministan ya ce Najeriya ta kai tataccen gwal kilogiram 70 zuwa kasuwar London, wato biliyon. Baya ga haka kuma an samu nasarar haƙo ɗanyen gwal da ya baiwa gwamnati damar samun naira biliyan 6, wadda aka yi amfani da su wajen gina tattalin arzikin yankunan karkara. Ministan ma'adinai ya shaidawa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu cewa sundukin gwal da aka gabatar masa, ƙananan masu sana'ar haƙar ma'adinai ne suka haƙo, kuma asusun bunƙasa ma'adinai ta tace su. Mr. Dele Alake ya ce za a sayarwa babban bankin ƙasa sundukin gwal ɗin ne domin bunƙasa asusun ajiyar Najeriya da ke ƙasashen waje. Ya ci gaba da bayanin cewa Najeriya yanzu haka tana da kusan tan 600,000 na zinare simfini a jihohin ƙasa daban-daban, a jihohin ƙasar nan daban-daban da suka haɗar da Zamfara da jihar Edo, wadda aka kiyasta cewa za su kai na dala biliyan 45. A lokacin da yake duba tarin gwalagwalan da aka baje a gabansa, shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya bayyana ma'aikatar ma'adinan bisa wannan ƙoƙari, inda ya bayyana cewa farashin cinikin gwal ɗin a hukumance ɗaya ne daga cikin nasarorin da gwamnatinsa na faɗaɗa kafofin tattalin arziki maimakon mayar da hankali a kan ɓangare ɗaya kacal. Kamfanin man fetur na Dangote ya yi zargin cewa wasu manyan kamfanonin man fetur na ƙasashen waje na haifar da tarnaƙi wajen hana shi samun ɗanyen mai a cikin ƙasar nan. A cewarsa, hakan ya tilasta wa kamfanin Dangote dogaro da ɗanyen man fetur mai tsada daga ƙasashen ƙetare. Kamfanin man fetur na Dangote da aka kashe dala biliyan 20 ya soma aiki ne tun a cikin watan Janairu, amma ya kasa cimma burinsa na tace mai ganga 650,000 a kowace rana. Dangote na shigo da ɗanyen mai ta jirgin ruwa, wato kago 10 a duk wata, kamar yadda waɗansu takardun ciniki suka nuna. Ko dai manyan kamfanonin suna neman a biya su farashin mai da suka wuce kima, ko kuma wato su ce a biya su wato daman, in ji wato Davarokon Etwan, babban jami'in kamfanin man fetur na Dangote. Ya kara da cewa kamfanin su ya biya dala 6, wato dala 6 fiye da farashin da ake sayarwa da mai a kasuwar mai na duniya, kuma yanzu suna dogara ne da ɗanyen man da suke sayowa daga Amurka. Edwin ya kara da cewa Najeriya ta bar kamfanonin da ke shigo da man fetur daga ƙasashen ƙetare wajen baida wato baida inganci. A don haka a yanzu Dangote ya mayar da hankali ne wajen sayar da tataccen mai a ƙasashen ƙetare. A ɓangaren nishaɗi kuwa, shugaban hukumar yaƙi da rashawa, yaƙi da sha da kuma fatocin miyagun ƙwayoyi a na ƙasar nan, Wato NDLEA, Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya, ya ce yanzu haka hukumar ta sanya batun gwajin ƙwaya ga ma'aurata kafin aure cikin shirye-shiryenta na kawar da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a ƙasar nan a tsakanin al'umma. Ya tabbatar da hakan ne a ranar Juma'a 21 ga watan a babban masallacin birnin tarayya Abuja, yayin addu'o'i na musamman a wani ɓangare na bikin ranar yaƙi da muggan miyagun ƙwayoyi ta duniya na shekarar 2024. Ya ce daman dai tuni hukumar ta gabatar da tsarin gwajin jini tsakanin ɗalibai manyan makarantun ƙasar nan. Brigadier Janar Buba Marwa mai ritaya ya ce al'umma suna da rawar takawa wajen yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da kuma safarar sa a ƙasar nan. A don haka ya buƙaci iyaye da shugabannin al'umma da malaman addini da su bayar da wato kulawar da ta kamata daga wato ɗabi'un al'ummomi su domin ganowa tare da kuma sanar da hukumomin nasu masu ta'ammalu da miyagun ƙwayoyi da kuma dillalan ƙwayoyin. Ya ce lokaci ya yi da limaman masallatai da kuma shugabannin majami'u da su riƙa faɗakar da mabiyansu illar amfani da haramtattun ƙwayoyi. Haka zalika akwai buƙatar a sanya darussan da suke nuna kyama ga ta'ammali da miyagun ƙwayoyi cikin manhajar karatu a ƙasar nan. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labarin wasanni. Hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta gudanar da bikin cika shekaru 30 da fara fitowar tawagar Najeriya a gasar cin kofin duniya a shekarar 1994, sa'ilin da tawagar Super Eagles ta razana takwararsu ta ƙasar Bulgaria wacce ake hangowa nasara, inda suka fara gasar da kafar dama. Tawagar ta Super Eagles zai ta fara bayyana a gasar cin kofin duniya ne a shekarar 1994, inda ta kara da takwararta Bulgaria wacce ke cike da 'yan wasa masu basira a lokacin. Duk da cewar an baiwa Najeriya matsayin da ya ɗara na takwarorinta na Turai, duk da haka ana yi musu kallon raini har sai da ta lallasa ƙasar Bulgaria da ci 3-0. Ƙwallon da Rashidi Yekini, wadda ya fara ciwa Najeriya ƙwallo ta farko a gasar cin kofin duniya, da wadda Daniel Amokachi da Emmanuel Amuneke suka ciwa waɗansu suka ciwa Super Eagles, sun ba su nasarar samun galaba a kan Bulgaria, idda ta shelanta shigowar ta fagen gasar ta duniya. FIFA ta nuna ta tuna fara shigowar Najeriya gasar a shafin ta na X. FIFA ta jinjina bajinta tawagar ta Super Eagles a gasar cin kofin duniya na shekarar 1994 ta hanyar wallafa hotunan ƙwallon da Rashidi Yekini da tawagar Najeriya suka ci da take da taken "Shekaru 30 a yau, Super Eagles ta samu nasarar ta ta farko a gasar cin kofin duniya." A ɓangaren ƙungiyar, wato a ɓangaren Premier, wato a Premier Najeriya kuwa, ƙungiyar Enugu Rangers ne ta lashe kofin gasar Premier Najeriya karo na takwas a tarihinta, bayan nasarar doke Gombe United da ci 2-1 a filin wasa na New Jos. Tun a makon da ya gabata aka tabbatar da nasarar Enugu Rangers na lashe gasar bayan karkare wato kakar wasanni da maki 70. Remo da Enyimba sun samu tikitin gasar zakarun nahiyar Afirka. Remo Stars da ke matsayi na biyu da Enyimba mai matsayi na uku sun samu kansu cikin yanayin tabbatar da nasara domin samun gurbi a gasar cin kofin zakarun Afirka ta CAF Confederation Cup a kakar wasa mai zuwa. Aike ne Remo ta doke Katsina United ne da ci 2-1, inda kafin haihuwa matsayi na biyu da samun tikitin shiga gasar nahiyar karo na uku a tarihinsu. Tsohuwar zakarar gasar Enyimba ta kai mataki ne bayan doke Plateau United da ci 2-0 a garin Aba. Da an tashi babu ci da Trident wadda ta doke Sporting Lagos da ci 1-0 a Ibadan ce ta samu wato tikitin zuwa gasar ta Afirka. A nan kuwa, dan wasan gaban Najeriya Ademola Lookman ya kafa tarihi da ba a taɓa yin irinsa ba a tarihin ƙwallon ƙafa a duniya, yayin da ya zura ƙwallaye uku a ragar wato Leverkusen. Ta hakan ya sa suka lashe kofin Europa, wacce babu wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa daga Italiya da ta taɓa cinsa.
Bayan wannan tarihi ya karya wa wato kwarin gwiwar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen da babu wata ƙungiyar ƙwallon ƙafa a duniya da ta yi nasara a kanta a kakar ƙwallon ƙafa ta bana. Ademola ya dagargaza wannan kwari a wasan cin kofin wato Europa da aka yi a ranar Laraba. Masu yin shari'a ƙwallon ƙafa dai a duniya sun bayyana cewa babu su irin haka zai faru ba a ƙarshen su CAF. Wannan kuma shine karo na farko da wani ɗan wasa ya zura kwallaye uku shi kadai a wasan ƙarshe na Europa a tarihi. Atalanta dai ta lallasa Leverkusen ne da ci 3 babu ko ɗaya. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniyan kenan. A madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum, sai kuma waɗanda suka taya mu shirin ya zo muku, sai kuma Mashur wanda ya tace mana wato shirin, sai kuma Bright da ya sada ni da ku, sai kuma mai lura da shirin, shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe. Sunana Abdul Fatah Hassan da na fassara na kuma karanto nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Allah ya taimake mu.